One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
G-Fresh Al'amin, ka duba ɗakinka, ka duba bolen da na cire ka na kai ka katafaren gidana wanda nake biyan kuɗi kimanin close to 1 million naira. Ka zo kake ɓata min suna wai kai ka kama min gida. Mutum da ya wanda yake rayuwa a wannan ɗakin shine zai iya kama min wannan gidan? To idan kai ɗan halak ne kuma da gaskiya kai ka biya kuɗin nan, idan ka fasa zuwa ka kore ni, kai ɗan zina ne. G-Fresh Alamin, my love, gani nan ina gidan da ka kama min na kimanin miliyan 1 o, ina nan ina shan ice cream, ina chilling. I can't wait for your coming back from Lagos. Ka zo gidana, idan aka yi fashe-fashe ta ɓaryana yana gefe. Idan na kwaɗa maka a spinal cord ɗinka, idan muka je gurin ya mai girma mai shari'a, nan ne hukuma za ta tantance da ni da kai wa ya zo gidan wani. Amma ka gan wannan yarinyan son kowa kyan wanda ya rasa, wato Sayyada Sadiya Haruna, ka gani, ka gani kwalelanka. Eh, eh, eh.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yadda kake wannan magana, ya ji yadda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.